Ce muna gode wa Allah Madaukakin Sarki da kuma goyon bayan da kuka bamu. Amma ina so ku sani, mu rundunar 'yan sanda muna nan like Oliver Twist. We always ask for more. Na biyu shine akwai de-escalation da muke ƙoƙarin yi, shine na abin da yake damun mu. Babban abin da yake damun mu a anguwoyin mu nan shine issue na sara suka, tokara. Yanzu mun shigo second phase na yadda za mu yi mu magance wannan abin da yake damun mu a anguwoyi. Mun fara da anguwan Fadan Bayak, a Sabuwar Kasuwa da anguwan Kur. Mun zauna da yaran da suke wannan aika-aikan, suke ta'asa. Mun nuna musu akan cewa ba a samun ci gaba sai an samu security. Security shine ci gaba. Wayannan yaran da suke aika-aikan nan ƴaƴanmu ne na cikinmu, ƙannenmu ne, kuma abokanan ƙannenmu. To ba zai yiwu kullum mu zauna mu zuba musu ido muna kallo, sai dai waɗansunsu laifinsu bai taka kara ya karya ba. Bi ma'ana shine, a binciken da na yi a wata 6, na fahimci matsalansu shine ƙarami ne. Waɗansunsu akan mata suke faɗa, kaga bai taka kara ya karya ba. Waɗansunsu suna faɗa akan shaye-shayensu ne. To ita gwamnati ba kullum don ta cika prison da mutane shine damuwanta ba. Kullum yadda mutane za su zauna lafiya ita ce burinta. So muna neman hanyar da za a samu zaman lafiya. Kamar yadda na faɗa akan cewa ku ne kuka fara min addu'a a nan da na fara zuwa. Alhamdulillahi, ni ɗan halal ne, na sake dawowa saboda na ga ci gaba a security assessment da na samu. So shi yasa na dawo nake sake neman addu'anku, saboda muna bi lungu da saƙo, anguwanni anguwanni, wayannan yaran da suke samun kansu a ciki, waɗansu rashin aiki ne, waɗansu rashin guidance ne, waɗansu rashin wanda zai zauna ya nuna musu abin da ya kamata su yi. So shine nake neman addu'anku na ƙarshe, ku taya mu da addu'a. Za mu yi huɓɓasa, za mu iya gwargwadon ƙarfinmu. Wanda suka gudu, wanda laifinsu bai taka kara ya karya ba, su dawo. Muna so mu zauna da duk wani wanda ya san ya samu kansa a cikin irin wannan, a yafe musu, a zo a zauna cikin society. And I think idan har aka samu wannan, za a samu zaman lafiya kuma za a samu ci gaba. So abu na ƙarshe shine, ni abin da na zo gaban ku shine na ba ku security assessment ɗin anguwanku for the past 6 months. Gaskiya yanzu rate of crime ya ragu. Saboda haka waɗansu za ku gani in kun kawo ƙorafin da bai taka kara ya karya ba gabana, nakan ce ku koma gida ku je ku yi sasanta. Waɗansu ku suna yin fushi, amma ba burina bane a ce kullum ana kawo wannan ya mare matan shi, matan wannan ta cije wannan. Wannan ba case ɗin police bane. So ina so in fahimtar da ku akwai case namu, akwai case da ba namu ba. Akwai abin da muke kira shi social vices. Social vices shine abubuwan da wanda za ku iya yi tsakanin ku ya ku a gida, ku sasanta a zauna lafiya. Akwai case ɗin da kun kawo shi wajen 'yan sanda fa, maimakon ya gyaru, ƙara lalacewa zai. So shi yasa muke so ku fahimta, ku sani akan cewa akwai ba abin da sai kun zo wajen mu ba. Shi yasa masu unguwanni in suna nan za su gaya muku. Akwai cases da sun zo gabana zan ce a'a, ku je wajen mai anguwa. Akwai wanda nayi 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 su sasanta, suka ce sam, su ba za su je wajen mai anguwa ba. To na ce umarni ne na bawa mai anguwa yayi. Da suka je wajen mai anguwa, sai gashi nan suna dariya, sun dawo kuma sun ce sun sasanta. So ya kamata mu dinga haƙuri da juna, mu gane ba kowane case bane sai an je wajen police. Akwai wanda za mu iya a mu ya mu mu sasanta shi. Idan muka ce ko da yaushe sai mun je wajen police mu sasanta, wani in ka kai shi ba zai manta ba, har abada yana kallon ka da wannan tabon. So ina amfani da wannan dama in kira, dan Allah ku taya mu addu'a, Allah ya sa mu samu mu ci burin abin da muke yi. Mun yi anguwa uku jiya, mun sake yin anguwoyi guda uku ko huɗu. So muna so abin ya zagaya. So shi yasa na ce bari in zo wajen 'yan uwana wanda suka fara min addu'a, ku sa mu a cikin addu'a, saboda mu yi ƙoƙari mu jawo su. Ƴan uwanmu ne, ƙannenmu ne. Gaskiya rikicin nasu bai taka kara ya karya ba, rashin direction ne. Sai ka ji an ce ɗan Fadan Bayak ba zai shiga Sabuwar Kasuwa ba, ɗan Sabuwar Kasuwa ba zai shiga wannan ba. Kamar jiya ma wanda muka yi assessment, faɗan su akan waya ne. Wayan ma fa dukkan su ba mai shi a ciki, ita wayan ma ta sata ce. To kaga wannan faɗa da bai taka kara ya karya ba, har yakan ya kai har ga wani ya rasa ranshi. Ni dai ba malami ba, amma malam zai iya gaya muku, akwai ko hadisai ne ko ayan Alkur'ani wanda Allah ya ce idan ka kashe mutum ɗaya, Kamar ka kashe humanity ne. I think aya ne ko? To kun ga na ce muku ni ba malami bane. In ka kashe humanity, that is 7 billion people ka kashe fa. So ina so matasa da suke kusa da mu a dinga jawo hankalinsu, ba ƙin su za a yi a kore su ba. Idan ba za ku manta ba, za ku gani jiya 'yan sara suka ma mun ɗauki hoto da su kuma da uniform a jikina. Suna shakkun matsowa kusa da ni. To amma ina so su sani akan cewa mun ba da window na 3 months. 3 months. Duk wanda yake so a zauna lafiya ya zo mu zauna mu samu mene maslaha, mu nema musu maslaha, an kuma ku taya su da addu'a. A taya su da addu'a. Na gode, na gode, na gode. Thank you very much.
Assalamu alaikum warahmatullah. To muna, eh? Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Muna godiya. A lokaci guda akwai ni shawarar da yake damuna, nake son samu zarafi gabatar. Waɗannan yara yawanci juveniles, amma abin da nake buƙata shine shawara na, a duk lokacin da aka samu waɗannan 'yan shaye-shaye, a yi ƙoƙarin tracing sources na inda suke samun kayan mayen domin a magance daga source. In ba su samu suka yi shaye-shayen ba, wasu abubuwan ba za su taso ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shi ne yasa farko na ce muna ƙoƙarin mu yi de-escalating. Idan muka ce de-escalating, that means mun ɗauki kome. Akwai abin da ba zan gaya muku a nan ba. Yawwa, idan wani abin zan gaya muku a nan, akwai wanda suke benefiting a duk abin da yake faruwa. Suna benefiting. So in muka yi de-escalating daga root, benefactors ɗin ba za su yi benefiting anymore ba. So farko mu ne za mu fara ma 'ya'yanmu magana. Mu ne za mu ma 'ya'yanmu mu ja musu kunne. Idan 'ya'yanmu ba su je wajen ba, su benefactors ba za su yi benefiting ba. So ina ganin idan muka yi haka, na farko ɗaya daga cikin abin da yasa suke tsoro, wani su yayi yana tsoron kar a kama shi. So zai ta guje-guje. To zai zauna rayuwar shi yana ta guje-guje ne har abada? Shi ba zai zama mutum ba? Shi ba zai zama ma'aikacin gwamnati ba? Shi ba zai yi kasuwanci ba? So kowa da kake gani yana da importance ɗin shi a rayuwa. So we cannot continue like that. Kullum muna maimakon waɗansu su suna da fasaha. Kamar jiya da na hira da su, akwai masu certificates, akwai wanda sun gama secondary school, akwai wanda suna higher institution a cikin su. So ba abu ne wanda kullum za mu kyamace su ba. Dole sai mun jawo su kusa, mu ji menene matsalar su kafin mu nema yadda namu nema musu solution. And I think it's going to go a long way. Ni dama babban burina shine a mun addu'a. Nan ne inda aka fara mun addu'a. Kuma gaskiya alhamdulillah, duk wani ɗan halal in aka masa alheri zai koma ya yi godiya. So ba abin da zan ce shine sai gode muku, addu'an da aka mun Allah ya karɓa. So muna so ku ƙara mana addu'a mu ci burin na biyun da muke ƙoƙari yi, tunda mun gama da first phase, yanzu muna shiga second phase. Na gode.
To, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Kuma muna farin ciki da ƙoƙari da DPO yake na ziyartar mu, kuma ba mu shawarwari masu kyau waɗanda za su amfane mu a cikin zamantakewar mu kuma tarihin. Muna ci gaba da addu'a Allah ta'ala ya ci gaba da taimakon wannan DPO bisa ga abubuwan da yake yi kyawawa, wadda alhamdulillah mu shaida ne akan wasu da yawa. An samu canje-canje da yawa lokacin zuwansa na aikace-aikace na abin da ya shafi tsaro da ma wasu abubuwa da ke gudana. Da yawa daga cikin mu a nan sun san irin canje-canje da aka samu, kuma alhamdulillah ba wai don ganin idonsa ba, wasu ma nakan ji su a gefe sukan mishi addu'a na alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake shi akan wannan jagoranci da yake yi, kuma Allah ya cika masa wannan kyakkyawan buri da kuma kyakkyawar manufa da ya sa a gaba na samun maslahar al'umma da kuma 'ya'yan al'umma gaba ɗaya. Allah ta'ala kuma ya mai da shi ofis lafiya. Kuma muna fatan za a ci gaba da mana irin wannan ziyara kuma faɗakar da mu da ankarar da mu. Allah ya ƙara girma.